ECOWAS ta ba Burkina Faso, Mali, Nijar wata 6 su sake nazari kan fitarsu daga ƙungiyar. Ƙasashen yammacin Afirka yayin taron da suka gudanar a Abuja sun buƙaci ƙasashen Burkina Faso, Mali, Nijar su sake nazari game da ficewarsu daga ƙungiyar, inda suka ƙara musu wa'adin wata 6 domin su je su sake tunani. Ƙasashen yammacin Afirka a ranar Lahadi sun baiwa ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji watanni 6 su sake nazari kafin ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Wannan mataki na ECOWAS na zuwa ne bayan ƙasashen uku waɗanda suka kafa ƙungiyar Sahel Alliance sun jaddada cewa ba za su koma ƙungiyar ta ECOWAS ba, amma za su amince da riƙa shige da fice a tsakanin ƙasashen ba tare da biza ba. Ƙasashen uku sun zargi ECOWAS da zama 'yar amshin shata ga Faransa, wadda ita ce ta yi mulkin mallaka, amma a yanzu suka raba gari da ita. Ficewar ƙasashen uku daga ECOWAS zai yi tasiri matuƙa kan kasuwanci da kuma zirga-zirgar jama'a da jigilar kayayyaki da kuma tsaro a yankin wanda ke fama da ta'addanci. Ƙarƙashin dokar ECOWAS ya kamata ficewar daga ƙungiyar ta zama ta fara aiki ne a watan Janairu mai zuwa, shekara guda bayan ƙasashen suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar. Sai dai bayan tattaunawar da aka gudanar da ƙungiyar ta gudana Abuja, ƙungiyar a cikin sanarwar ta fitar da cewa ta saka tsakanin 29 ga watan Janairun shekara ta 2025 zuwa 29 ga Yulin shekara ta 2025 a matsayin wani wa'adi domin barin ƙofar ƙungiyar a buɗe na ƙasashen uku ko da kuwa suna da sha'awar komawa. Hakan kuma ƙungiyar ta ECOWAS a zaman da ta yi a ranar Lahadi 15 ga watan Disamba ta amince da kafa wata kotu ta musamman domin yin hukunci dangane da laifukan da aka aikata a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Gambia Yahya Jammeh. Ƙasashen na Mali da Burkina Faso da Nijar ba su tura ko da wakili ɗaya ba a yayin taron da aka gudanar a Abuja. Sai dai a ranar Juma'a shugabannin ƙasashen uku sun yi taron nasu a Yamai, babban birnin Nijar, inda a nan ne ma suka jaddada cewa ba za su koma ƙungiyar ECOWAS ba. Bayan ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar sun bayyana matakin ficewa daga ƙungiyar, ECOWAS ta naɗa shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye a matsayin mai shiga tsakani da zai jagoranci tattaunawar da ƙasashen uku da suka kafa a Sahel Alliance. An kuma zaɓi shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbe domin shiga tattaunawa a madadin ƙungiyar ECOWAS. A halin yanzu waɗannan shugabanni biyu za su ci gaba da tattaunawa da ƙasashen domin ƙoƙarin shawo kan ƙasashen da kuma lalubo hanyar mafita. Duk da cewa har yanzu ECOWAS ɗin ba ta yi nasara a ƙoƙarin da take ba na lallasa ƙasashen uku su yi haƙuri, amma fiye da kaso mafi tsoka na ganin cewa zai wahala a ce ƙungiyoyin ko kuma ƙasashen biyu sun dawo. Sai dai Faye ya ce akwai ci gaba a halin yanzu na tattaunawa tsakanin ƙasashen guda uku. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce kamata ya 'yan Najeriya su mayar da hankali wajen zaɓen shugaban ƙasa da ya cancanta a zaɓe mai zuwa, a madadin karkata ga yankin da shugaban zai fito. Malam Shekarau ya ce batun yankin da shugaban ƙasa ya fito ba shi da wani muhimmanci a tsarin shugabanci na gari. Da yake tsokaci game da kiraye-kirayen mayar da mulkin Najeriya ga wani ɓangare na ƙasar a hirarsa da gidan talabijin na Channels, Malam Shekarau ya ce ya kamata jam'iyyu su fitar da tsari mai kyau da zaɓen wanda ya fi cancanta a tsakanin 'yan takara. Wannan zai bai wa 'yan Najeriya damar darjewa a tsakaninsu domin zaɓen wanda ya fi dacewa da ya zama shugaban ƙasa. An shafa watanni ana muhawara akan kiraye-kiraye da mayar da mulki arewacin Najeriya a shekara ta 2017. Sai dai masu adawa da hakan sun ce yunkurin kudanci da shugaban Bola Ahmed Tinubu ya fito bai kammala ba wa'adinsa ba, don haka dole a jira sai ya kammala takwas ɗin shi. Amma tsohon gwamnan jihar Kano na ganin cewa ya kamata a mai da hankali wajen zaɓen shugabanni na gari da za su ciyar da ƙasar nan gaba. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce babu gaskiya a lamarin da ake yadawa cewa dakarun Faransa na shirin kafa sansaninsu a Najeriya. Wata sanarwa daraktan yada labaran hedikwatar tsaron Najeriya Manjo Janar Edward Buba ya fitar a yau Litinin ta ce labarin jita-jita ce kuma ba su da tushe. Ya ce an karar da hedikwatar tsaron Najeriya akan rahotannin da ake yadawa a shafukan sada zumunta da ke zargin cewa zangon farko na dakarun Faransa ya iso Maiduguri a shirye-shiryen kafa sansaninsu a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Rundunar sojin Najeriya na tabbatar da cewa wannan rahoto na ƙarya ne kuma ba shi da makama. Idan za a iya tunawa, babban hafsin Najeriya Janar Christopher Musa ya yi bayani game da wannan batu kuma ya jaddada cewa jita-jita ne kawai aka kitsa a wannan labari. Hedikwatar tsaron ta buƙaci jama'a su yi watsi da rahoton ƙarya waɗanda ta ce har yanzu akwai masu ci gaba da yaɗa su domin muradin kansu. Shugaban Turkiyya Erdogan zai ziyarci Ethiopia da Somalia a farkon shekara ta 2025.
Dangantaka mai ƙarfi a Ankara ke da ita a ɓangarori biyu ta ba da damar ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani a inda wasu suka gaza. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan yana shirin ziyartar Ethiopia da Somalia a cikin watanni 2 na farkon shekara ta 2025. Wannan na zuwa ne bayan wata sasantawa ta tarihi wadda Turkiyya ta jagoranta, kuma ta kawo ƙarshen tashin hankali tsakanin ƙasashen biyu game da samun hanyar zuwa Bahar Maliya. Erdogan ya shaidawa wani taron matasa a lardin gabashi na Erzurum a ranar Asabar cewa an samu nasarar ne bayan wani zama da ya kai sa'o'i 7 da haɗin kan ƙasashe biyu. Mun rattaba hannu kan yarjejeniya kuma mun kammala aikin. A halin yanzu shugaban na Turkiyya yana shirin kai ziyara Ethiopia da Somalia tsakanin watannin Januwari da Fabrairun shekara mai zuwa. Bayan ganawa da Erdogan a Ankara, babban birnin Turkiyya, a ranar Laraba, shugabannin Somalia da Ethiopia sun fitar da wata sanarwa ta haɓaka wadda aka yi wa lakabi da sanarwar Ankara, inda suka sake tabbatar da mutunta 'yancin kai da haɗin kai da kuma kan iyakokin junansu. Da aka tambaye shi game da rawar da Turkiyya ta taka wajen samar da sanarwar ta haɓaka, Erdogan ya bayyana cewa dangantaka Ankara mai ƙarfi da ƙasashen ta ba ta damar ci gaba da shiga tsakani yayin sauraron ɓangarori guda biyu na ƙasashen. Erdogan ya ce Somalia da Ethiopia sun shafe shekaru da dama suna takun saƙa. Ethiopia babbar ƙasa ce, filinta ya kai filin Somalia sau biyu, amma ba ta da teku a cewarsa. Kasancewa babbar ƙasa kamar haka ba ta da teku yana damun su sosai. Ƙasashe da dama sun shiga wannan lamarin amma ba su iya sasantawa ba. Erdogan ya ƙara da cewa dangantakarsa ta musamman da Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed ta ba su damar tattauna rikicin wanda ya yi kamari a watan Janairu lokacin da Ethiopia ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da wani ɓangare daga ficewa daga Somalia, Somaliland, domin yin amfani da tashar jirgin ruwa na Berbera da ke bakin tekun Bahar Maliya. Shugaban ya kuma bayyana cewa Turkiya ta yi maraba da Somalia a lokacin da ta fi buƙatar taimako, tana mai taimakawa ƙasar a lokacin da take fuskantar har-hare daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ya kuma ce sun saka hannayen jari a wurin, tare da waɗannan hannayen jarin mun kuma ɗauki matakai kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda kamar yadda ya bayyana. Baya ga tallafin tattalin arziki, Ankara ta kuma rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro da Somaliya. Erdogan ya yi alfahari da sanarwar Ankara, yana mai cewa haka ne muka shelarta kyakkyawan makoma ga Afirka lokacin da muke da gaskiya, lokacin da niyyar muke da kyau. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce kamata ya 'yan Najeriya su mayar da hankali wajen zaɓen shugaban ƙasa da ya cancanta a zaɓe mai zuwa, a madadin karkata ga yankin da shugaban zai fito. Malam Shekarau ya ce batun yankin da shugaban ƙasa ya fito ba shi da wani muhimmanci a tsarin shugabanci na gari. Da yake tsokaci game da kiraye-kirayen mayar da mulkin Najeriya ga wani ɓangare na ƙasar a hirarsa da gidan talabijin na Channels, Malam Shekarau ya ce ya kamata jam'iyyu su fitar da tsari mai kyau da zaɓen wanda ya fi cancanta a tsakanin 'yan takara. Wannan zai bai wa 'yan Najeriya damar darjewa a tsakaninsu domin zaɓen wanda ya fi dacewa da ya zama shugaban ƙasa. An shafa watanni ana muhawara akan kiraye-kiraye da mayar da mulki arewacin Najeriya a shekara ta 2017. Sai dai masu adawa da hakan sun ce yunkurin kudanci da shugaban Bola Ahmed Tinubu ya fito bai kammala ba wa'adinsa ba, don haka dole a jira sai ya kammala takwas ɗin shi. Amma tsohon gwamnan jihar Kano na ganin cewa ya kamata a mai da hankali wajen zaɓen shugabanni na gari da za su ciyar da ƙasar nan gaba. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce babu gaskiya a lamarin da ake yadawa cewa dakarun Faransa na shirin kafa sansaninsu a Najeriya. Wata sanarwa daraktan yada labaran hedikwatar tsaron Najeriya Manjo Janar Edward Buba ya fitar a yau Litinin ta ce labarin jita-jita ce kuma ba su da tushe. Ya ce an karar da hedikwatar tsaron Najeriya akan rahotannin da ake yadawa a shafukan sada zumunta da ke zargin cewa zangon farko na dakarun Faransa ya iso Maiduguri a shirye-shiryen kafa sansaninsu a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Rundunar sojin Najeriya na tabbatar da cewa wannan rahoto na ƙarya ne kuma ba shi da makama. Idan za a iya tunawa, babban hafsin Najeriya Janar Christopher Musa ya yi bayani game da wannan batu kuma ya jaddada cewa jita-jita ne kawai aka kitsa a wannan labari. Hedikwatar tsaron ta buƙaci jama'a su yi watsi da rahoton ƙarya waɗanda ta ce har yanzu akwai masu ci gaba da yaɗa su domin muradin kansu.